A cikina hasken samman da kike da awa nasa ne, hasken ƙasan nasa ne, hasken mala'ikun nasa ne, hasken al'arshi da kursiyu duk daga shi ya fita. Ke kuwa ƙasa ba ki da shi, ni ina da shi, gashi a kaina aka haife shi, a kaina za a yaye shi, a kaina za a dinga aiwatar da sunnarsa. Ke kuwa ba ki da wannan. Ƙasa sai ta fashe da kuka, kai sama sai ta fashe da kuka. Ƙasa wannan abin da ta yi, sai Allah ya ce to na zaɓe ki, na sanya ki kin zamo tsarki gare shi da al'ummarsa. Shi ya sa ma iya buga ƙasa mai yi taimama ta yi daidai. Amma duk al'ummatan da suka gabata ba a ba su taimama ba, mu aka bai wa taimama. Saboda me? Saboda manzon Allah. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam duk bawan da ya riƙe shi wallahi sai Allah ya karrama shi. Kuma ka duba, ka yi duba, ka duba akwai tattabara da dabbobi, mafi yawan dabbobi ɗan adam suke yi wa hidima, har shanu ɗan adam ne yake hawa kansu ko su a yi noma da su ko wani abu. Amma tattabara saboda an raba ta an ce tewa annabi hidima, yau tattabara gida ake mata, yau tattabara ɗaki ake yi mata, har ma abincinta a ware mata daban, har ma a yi mata ruwa, ruwan kuma na sukari ake zuba mata, kuma ɗan adam ne mai mata hidimar. Mai yasa? Mai yasa ake mata wannan? Saboda Allah ya girmama ta, cewa tattabara an ce ta yi kariya ga manzan Allah a hijirarsa zuwa Madina. Wannan kwan da aka ce ta yi, ko wannan kwancin da aka ce ta yi, nan Allah ya duba ya ɗaukaka ta. Amma malamai sun ce ba wata tattabara da ce wannan aikin. Hakan Imamu Busiri ya faɗa, yace zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Kaji magana ala na'am.
وهو المقرب.
Annabi shine abin kusantarwa zuwa ga Allah. Kullum kusanta yake, ya fi kowace halitta kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shine a annabawa yake da sunayen Allah da yawa. Sunayen Allah 99 ba wanda bai ba wa annabi ba. Amma duk annabawa ba wani annabi da Allah ya ɗau suna biyu ya bashi. Kaf ɗin suka duba. Amma annabi Allah ya bashi gaba ɗaya. Dukkaninsu ba wanda aka ɗau suna ƙwaya biyu Allah ya ce ya ba wani annabi, ko Annabi Musa, ko yaban da ka ji Alƙur'ani yayi, inna hadha laqawiyyul aminu, ba Allah ne ya faɗa masa ba, mace ce ta yabe shi, mace ce ta ce qawiyyul aminu, ita ta yabe shi, Allah ya maimaita. Ƙarfa ne, amintacce ne, saboda abin da ya nuna. Amma Alƙur'ani sai ya ce bil mu'minina a aya ɗaya ma ya bashi sunaye biyu, bil mu'minina ra'ufur rahim sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Wal mukashifu jahara.
Shine wanda Allah yake wa kashafi a sarari bi quyudi asrarin, da sirrika na gaibu ɓoyayyu, abin da ba a sani ba.
bi Wa sirri ba.
Sai dai jahilci ya sa mutum ya ce annabi bai san gaibu ba, ko hasada da ƙiyayya ta sa mutum ya ce annabi bai san gaibu ba. Wannan ayar da suke ta magana a kai, wa inda huma mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu, ice ka tambayi su bai me hu, huwa ce, huwa ita ce, shine cancan da zuri ce ya huwa, ya man la huwa illa huwa. To wannan ita ce wannan, sai ce ya man la ilaha illa, shikenan sai kuma aka koma can. Wa ma ramaita ce idh ramaita walakin Allah. Tafiyar tafiyar da tafiyar da tafiyar da tafiyar ake kawai. Wa usabi ka usabi min duni farqin wala maizi. Allah ne ya zaɓi annabi zaɓi ne yanda ya ga dama. So da haka shi yasa ya ɗau girmama girmama ya bashi. Ayar kuma Ƙur'anin ƙarara ta tabbatar da annabi ya san gaibu, domin ya ce fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min. To waye murtaba? Na ce waye murtaba? Manzan Allah ne murtaba, shi ne yardajje daga manzanni. Allah ya sanar da shi. Wancan da aka buɗe na maganar rai, in ka buɗo zahirinsu ma za ga likitoci sun sani. To maganar ruhi, rai, wa ya san lokacin mutuwarsa? To yanzu likita da ka je gabansa zai ce wannan fa an kusa tafiya.
Amma ba zai iya faɗa ba, sai dai ya maka shiru da baki. Dan haramun ne likita ya buɗo, ya san bawa mutuwa zai ci. A'a, ba zai yi ba a dokar likitancin ma, sai dai su dan ce a koma gida a ɗan jira lokaci kaza a dawo, sun ga alamomi sun bayyana. Ashe wani ɗan adam ma Allah ya nuna wannan. Kowanne ɗaya ciki da ya alamu ma fil arhami din. Yanzu da kaje wajen likitoci za su gaya ma cewar mace ce a cikin ko namiji ko yan tagwaye, duk ba ana haka ba? To in dai an yi haka, ashe in an ce annabi ya san komai, mai hankali ba zai kokonto a kai ba. Ai ba mu ce Allah bai sanar da shi ba, a'a, abin duk da Allah ya sanar da shi ba wani ba ne. Ba a ce ya san abin da Allah bai sanar da shi ba, a'a, abin da Allah ya sanar da shi ya san shi, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وسر ضمائر.
Wasu zamai shi ne masanin kuma sirrin zuciya, abin da zuciya ta ɓoye yana bayyanawa. Nawa yiwa suna da yawa a sahabbai sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وله التحبب.
Soyayya ga annabi ta cancanta. In dai so za ka yi san da ba nadama, bawa so manzon Allah, dan uwa so manzon Allah, Alhaji so annabi, hajiya so manzon Allah, ƴan mata a so manzon Allah, ƴan samari a so manzon Allah, manyan gobe a so manzon Allah. Shi ya kamata a yi ta nuna wa ƙauna, shi ya kamata a yi ta nuna wa so, a yi ta nuna ana so, ana so, ana so, dan ba a nadama a ƙaunarsa. Amma duk wanda ka zo ka zurfafa a ƙaunarsa sai ka yi nadama. Yau in kan saurayi kika mayan cewa in yayi miki wani yankan ƙaunar sai ki ce ke da namiji har abada. Ba dan baban ke ba ma wata sai ce mazan kuɗin goro. In wata macen ta yi maka wata yankan ƙaunar sai ka ce kai da mace har abada. Ba dan baba ka ba ma sai ka ce ko ai mutane suna haka ko wani dalilin ɓacin rai ya sa a yanke ƙauna daga wasu abu. To billahi lazi la ilaha illa huwa, a ƙaunarsa ba nadama. Duk yanda ka kai a ƙaunarsa, in ka je lahira sai ka ce ina ma na so annabi sama da haka, ina ma na so annabi sama da haka. Duk ƙaunar da kai masa sai kai burin ina ma mun ƙaunaci annabi sama da haka. Wanda za ka yi wa salati ƙwaya ɗaya, amin sallallahu alaihi wasallam, soyi. Sai wanda aka yi wa salati ɗaya Allah yi ma goma. Malam, wa ya taɓa yin nafila ɗaya Allah yi masa nafila goma? Amma annabin kai masa salati ɗaya Allah zai ma goma, ya kankare zunubin ka goma, ya ɗaukaka ka da daraja goma kan salati ɗaya. Yaya kuma in kai na biyu, yaya in kai na uku? Shi kadai ne akan sa ake wannan alfarmar. Ka zo masa da ibada, ka zo masa da soyayya kankanuwa, shi kuma ya ninka ma. A hadarin manzon Allah yake wannan sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وتودد.
Wato nuna ƙauna ga annabi ake yin ta, ɗan uwa.
والرضا.
Da kuma yarda.
من ربه.
Daga ubangijinsa.
بعارف.
Bi ma'arifin, daga sane-sane, ka jawarihi, kamar lu'ulu'ai.
خلق الإله عليه.
Kala al-ilahu alaihi sauban nubuwati, shine wanda Allah ya tuɓe wa rigar annabta.
وأمده.
Ya yi masa madadi.
من جنده.
Min jundihi, daga rundunarsa.
بأساكر.
Da sojoji. Shine lokacin da ya ɗebi ƙasa ya watsa. Zancen annabta a nan ta kare, kawai ɗiban ƙasa yi an shiga siffar halara. Ya ɗebi ƙasa ya watsa wa kafirai, dukkaninsu ana cuɗanya wake da shinkafa, amma duk idanuwan kafirai ba wanda bai cika da ƙasa ba, ba wanda idansa bai cika da ƙasa ba. To manzala ne ya watsa ƙasar. Shine Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Shine an cire rigar annabtar, Allah ya yi aikin, ya kuma ce shi yayi, kuma ya ce annabin ne, amma Allah ne da nassin kuma Qur'ani. Ba kuma yadda za a yi a goge ayar, ba wai malamai ne suka yi ɗorri suka ƙara ba, a'a, Allah ne ya faɗa, ba yadda za a yi. Duk karatunka da larabcinka da ƙaƙalanka ba ka yi saka goge ayar ka canja ta ba. Yadda Allah ya faɗa dai haka ne, jalla jalalu. Na'am.
ولو الفخار.
Alfahari ya tabbata ga manzon Allah akan alfahari da falalarsa wacce take cikakkiya.
على الفخار بفضله الوافي. وبالنسب الشريف القاهر.
Da kuma nasaba maɗaukakiya mai rinjaye. Sai ishiriniya kuma.
نعم.
Sai a duba ishiriniya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.